Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar Mutum, littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad Matar J. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Rikicin Natu da Hajiya sosai yake matuƙar ba ta dariya. Hajiyar mu ƙyale ta kawai, kin ga wannan? Ta nuna shi da hannu, lokacin da na yi hatsari a mashin, shi ne wanda ya kawo ni gida kuma ya kai ni asibiti. Riƙe haɓa ta yi tana kallon Jabir da ya duka ƙasa yana miƙo gaisuwa. Allah sarki yaro, mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya biya ka da gidan aljanna. Ba komai Hajiya. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Dahuwar Mutum kashi na huɗu. Hajiya ta kalli Jabir wanda yake tsugune ta ci gaba da cewa, Allah sarki, wannan ai jika ta ce, ai ni da kaina na haifi ubanta, lokacin da aka haife ta ne na zaɓi sunan da aka sanya mata. Sunan mahaifiyata aka sa mata, wato Nana Bilkisa. A hankali ya sace kallon Bilkisu, suka haɗa idanu tare da yin gajeren murmushi. Ka ganta nan marainiya ce, uban ya rasu. Wallahi gata na duniya babu wanda bai yi musu ba. Mutuwa ta ɗauke shi mai raba tsakanin ɗa da mahaifi. Ko ni nan duk a cikin yarana ba kamar shi. Allah dai ya ji kansa, ta ƙarasa maganar tare da matsar ƙwalla da take ƙoƙarin fitowa daga cikin idanun nata. Jikin Jabir ya yi sanyi, tausayin Bilkisu ya ɗarsu a kan ƙirjinsa. A ran shi yake cewa ashe marainiya ce. Allah sarki Hajiya, Allah ya ji kansa ya gafarta mishi. Amin ɗan nan, na gode. Kana da mata ne? Ya yi saurin kallon Bilkisu, ita ɗin ma a wannan lokaci shi take kallo cike da fargabar mai Hajiya ke son cewa. A'a Hajiya, ba ni da mata. To ka zo ka nemi uwa, ni zan tsaya maka a baka ita don na ga kana da hankali. Ni ce nan na haifi ubanta, ka san kuwa ina da iko da ita. Dangin uwarta Fulani ne, suna can a rigarsu, shi yasa ka ganta faratas, dangin uwarta ta biyu. Murmushi ya yi mai sauti, musamman ma da ya kalli Bilkisun ya ga ta saki baki tana ta kallon Hajiyar. Tom, na gode Hajiya, yauwa ka gaida gida, na gode. Iyayen naka a nan suke ne? Ta yi maganar bayan ta fara tafiya. Eh, Jabir ya amsa mata, to ka gaishe su. Daga haka Hajiya Kaka ta fice, shi kuma ya miƙe suka ci gaba da tafiya da Bilkisu domin shiga cikin gidan, ba tare da kowa ya ce da kowa komai ba a cikinsu.
Kukan ƙauna ga idanuwa za su makance.
Wani sassanyen ƙamshi ne ya daki hancinsa, bai san sanda ya limshe idanunsa ba tare da buɗe su a kan wani faffaɗan falo wanda yake ɗauke da kujeru ƙirar royal masu nau'in ruwan bula da kuma ja. Haka kuma labulan ɗakin ma ruwan bula ɗin ne da kuma ja, wanda aka sanya shi a daidai inda ya dace. Daga can ƙarshen falon kuma wani gurin cin abinci ne wanda yake ɗauke da haɗaɗɗen teburin cin abinci, ɗauke da ƙananun kujeru masu ƙayatarwa. An shirya gurin ɗauke da labulaye masu kyau da kuma fulawoyi masu ɗaukar hankali. A tsakiyar falon kuma wani situl ne mai nau'in ja wanda yake ajiye tamkar an auna kowace kusurwa zuwa kowace kusurwa nisansa da kowane bango. A can kuma daga jikin bangon ɗakin wani tangamemen hoto ne a tsakiyar bangon wanda yake ɗauke da hoton wani mutum mai cikar kamala da kuma zati. Hoton wannan mutum wanda yake sanye cikin fararen kaya ya matuƙar kyau sosai. Sauran kusurwoyin bangon kuma hotunan ahalin gidan ne, wani suna tare ga baki ɗayansu, wani kuma wasansu daban-daban. Wani hoto ya kai idanunsa a kai wanda yake ɗauke da hoton Bilkisu, ita kaɗai tun tana ƙarama, sanye da riga 'yar kanti a jikinta, riga ce faratas mai siririn hannu. An raba gashinta gida biyu an ɗaure shi da jan ribon. Ƙafarta ma sanye yake da farin takalmi kwabashu. Ta fita sosai tamkar wata 'yar Larabawa daga cikin frame ɗin da suke zagaye a cikin wannan ɗaki.
Wani firem ne mai ɗauke da hoton Bilkisu lokacin ta fara girma, tana sanye da doguwar riga. Doguwar riga ce baƙa wadda aka yi mata ado tun daga sama har zuwa ƙasa da wani yadi mai nau'in bulu wanda aka daddaɓe shi da wasu duwatsu masu canja kala. Haka shi ma hannun rigar ya kasance. Bilkisu ta zagaye fuskarta ne da ɗan kwalin rigar wanda shi ma aka ci bakinsa da yadi mai nau'in bulu. Fuskarta ta fita fes a cikin hoton, sai kuma hasken fatarta mai kama da za a ga wucewar jininta a kan fuskar tata. Ya rasa da ‘'yan wace ƙasa take yin kama. Tun yana satar kallon hoton nata bai ma san sanda ya saki jikinsa ba, ya riƙa kallon hoton ba tare da ya sani ba. Ya kasa bambancewa da yanzu da da wanne ne Bilkisu ta fi kyau. Ya sake cire idanunsa daga kan hoton inda ya juya shi ya zuwa ɗaya kusurwar inda sauran hotunan suke a jere. Yana mayar da idanunsa a kan wannan ɗaya ɓangare, ya ɗora idanunsa a kan wani hoto wanda suke jiki su su uku. Bilkisu ce da Natu da kuma Bilal. A tsakanin su ukun ya shiga raba idanu yana so ya gano waye ya fi kyau. Natu za ta iya fin Bilkisu tsawo nan gaba kaɗan duk da ta kasance ƙarama ce. Fatar jikinta ta kasance irin mai hasken nan ce mai kalar launin fatar 'yan Ethiopia. Jikin Natu ba cike yake ba irin kamar yadda na Bilkisu yake, ma'ana dai Natin ita ta kasance siririya ce. Fuskarta na ɗauke da dogon hanci da kuma daradaran idanu masu haske, wanda kuma suke ɗauke da siririn gashin gira wanda ba shi da yalwa. Sannan fuskar tata na ɗauke da ƙaramin bakinta wanda yake ɗauke da siraran labba waɗanda suka kasance ba su da kauri, sai kuma ɗigon tawadar Allah wanda ya kasance a can ƙarshen leɓenta na sama. Bilal ma yanayin jikinsu ɗaya da Natu, sai dai da alama zai fi Natin tsawo. Gashin kansa baƙi siɗik irin na Fulani kwance yake a kan fatar kan nashi. Bambancin su ɗaya da Natu ya fita hasken fata sosai, amma kuma bai kai Bilkisun haske ba. Shi yana da irin hasken nan ne mai nau'in ja. Ya cire idanunsa da niyyar ɗorawa a ɗaya kusurwar wanda yake ɗauke da sauran raguwar hotunan, sai kawai ya ji an turo ƙofa. Sharaf kuwa idanunsa suka ɗauko masa hoton mama, wadda take sanye da farin hijabi dogo har ƙasa mai dogon hannu. A nan ne kuwa ya ga inda Bilkisu ta ɗauko kyau, domin babu abin da ya raba su da maman sai shekaru. Hatta rashin tsawonta na maman ne. Ƙasa ya yi da kansa a daidai lokacin da maman ta ƙawata fuskarta da murmushi yayin da take ƙoƙarin zama a kan kujerar. Cikin girmamawa ya zamo daga kan kujerar suna gaisawa, yayin da mama take ta koro masa godiya haɗe da addu'a da fatan alkhairi. Kai a ƙasa yake amsa godiyar ta mama, wani lokacin kuma sai ya saci kallon Bilkisun ya aika mata da harara, ita kuma ta aika masa da guntun murmushi. Mu je ki kawo masa abinci, cewar mama a lokacin da ta miƙe ta nufi hanyar fita. Hakan ne ya ba shi damar dallarawa Bilkisu harara ta sosai tare da girgiza mata kai alamun kar ta kawo abincin. Duk da yadda yake aika mata saƙon gargaɗin kar ta kawo abincin, sai da ta fice ta dawo ɗauke da tire a hannunta ta dire masa a gabansa. Wai ke me kika faɗawa mama ne? Me ka gani? Ta yi tambayar a daidai lokacin da take zuba masa lafiyayyar Masar shinkafar da ta yi siɓil-siɓil da ita. Ga ta kuma ta yi ƙalƙal tamkar haƙorin mai tsafta. Gani na yi tana ta min godiya, ni kuma kunya ma kama ni ta yi. Murmushi ta yi tare da faɗin, abin da kai min dai shi na faɗa mata, ni kuma me nai miki?
Riga ta ishe mu riga wando.
Abubuwa da yawa mana, ya tambaye ta, kamar ka ɗauke ni a motarka ka kai ni kemis, ka kuma saya min magunguna, sannan kuma ka kawo ni gida, da kuma sauran dukkanin abubuwan da ba za a rasa ba. Bakinta kawai yake kallo a lokacin da take maganar har zuwa lokacin da ta kammala maganar. A lokacin kuma ta ɗago sai kunyar shi ta ɗan kama ta, ke ya isa hakan nan. Sai loda min abu kike yi, a kai zan ɗora? Ya katse ta daga zuba Masar da take yi ba tare da ta bi ta kan waccan maganar ba. Wani murmushi ta yi tare da faɗin, haba dai, guda huɗu ce fa kawai, ta isa. Ok, ta faɗa a lokacin da ta kammala zuba masa miyar wadda ta ji naman kaza. A hankali take satar kallonsa, sanye yake da shadda mai hasken light blue.
Kiɗa mai daɗi kaga sai da babban ganga. Duniya mai yayi ke
Ɗinkin rigar da kaɗan ya wuce gwiwarsa ya zauna cif-cif a jikinsa.
Ɗinkin bai yi masa yawa ba kuma bai yi masa kaɗan ba. Hular da take sanye a kansa ita ma bulu ce, takalminsa da agogonsa ne kaɗai baƙaƙe. Jabir irin mazajen nan ne dogaye, bai cika ƙiba ba, fatar jikinsa kuma mai hasken nan ce. A fuska dai Jabir ba shi da makusa. Duk inda kake neman mai kyau Jabir ya kai. Yana da dogon hanci sannan kuma yana da matsakaitan idanu. Yalwataccen gashin gira gare shi irin mai gazar-gazar ɗin nan, sannan kuma leɓɓansa madaidaita, wanda kwantaccen gashin bakinsa baƙi siɗik ya zagaye haɓarsa. Ina son hoton can, ya yi maganar haɗe da nuna hoton da yake kan kusurwa. Ta bi hoton da kallo ba tare da ta ce masa komai ba. Kina da kyau Bilkisu, ko da yake na san ba ni ne na fara faɗa ba. Murmushi kawai Bilkisu ta yi ganin cewar ba ta da niyyar magana, ya ci gaba da cewa, Masha Allah, Allah ya baiwa mama yara masu kyau. Ƙanwarki da ta fita fa nan gaba sai ta fi ki kyau. Zaro idanu ta yi haɗe da buɗe baki, alamun mamaki. Ya buɗe baki zai yi magana kenan ƙarar wayarsa ta katse shi. Ya bi wayar da kallo kafin ya sake mayar da kallonsa zuwa wajen Bilkisun. Mamsina ce, ya ƙarasa maganar ba tare da ya ɗauke idanunsa daga kanta ba. To ka amsa mana, ta yi maganar tare da miƙewa tsaye alamun za ta fita. Bai sami damar yin magana ba saboda ya ɗaga wayar, amma dai ya aika mata da saƙon da ya mai gurbin abin da yake son faɗa. Dolanta ta koma ta zauna, shi kuma ya ci gaba da amsa wayar da wani yare ba Hausa ba, shi kuma ba Turanci ba. Mamaki ne ya kashe Bilkisun. Bata taɓa zaton yana jin wani yare daban in ba Hausa ba, saboda yadda Hausar take fita a bakinsa kamar jakin Kano. Yadda yake amsa wayar, duk da ba jin abin da yake cewa take yi ba, amma dai yanayinsa ya nuna mata cewa shagwaɓa yake yi. Musamman yadda yake lanƙwashe murya tamkar zai yi kuka. Tsawon kimanin mintuna 5 yana amsa wayar kafin kiran wayar ya katse. Ya ɗaga mata gira alamun akwai wani abu, ɗage masa kafaɗa ta yi alamar babu komai. Kin tabbata? Ya tambaye ta yana wani ƙaramin murmushi. Kai ta ɗaga masa alamar E, alright, ya faɗa yana mayar da wayar kan stool ɗin da yake gabansa. In yi magana ba za ki ce santi ba ne? Kai ta kuma ɗaga masa alamun E. Da Masar nan da kunun ayar nan sun yi min daɗi sosai. Ban taɓa cin masa da ta min daɗin irin wannan ba. Murmushi kawai Bilkisu take yi tana kallonsa. Harara ya aika mata tare da miƙewa tsaye yana goge hannunsa da tishu. Wai tafiya za ka yi? Ta yi masa tambayar cike da mamaki. Ba kina yi min dariya ba? Ya ba ta amsa cikin salon shagwaɓa. Wannan ya tabbatar mata da cewa shi ɗin haka yake, don da alama shi ɗin ɗan shagwaɓa ne, abin ya zama mar jiki. Sorry, ta faɗa tare da haɗe hannayenta guda biyu. Lokacin sallah ya matso, ya yi maganar tare da duba agogon hannunsa. Ita ma agogon da yake manne a jikin bangon ɗakin ta ɗaga idanu ta kalla. A wannan lokaci ƙarfe 3:10. To jira na kirawo mama ku yi sallama, wai, Aradu ba zan tsaya ba, kin san yadda nake ji na kuwa a gaban maman na? Ya ƙarasa maganar ne tare da riƙe haɓar shi. Ya ba ta dariya sosai amma sai ta murmusa kaɗan. Ki same ni a waje, ya yi maganar ne daidai lokacin da yake fita. Bilkisu ta bi bayansa amma ita sai ta wuce kicin. Yana jingine da motar shi yana latsa wayar shi, ta fito hannunta riƙe da leda. Bayan ta fito ta fara ƙoƙarin buɗe ƙofar motar, wanda ƙofar ta kasance a kulle da remote. Shi ne danna madannin remote ɗin sannan ƙofar ta buɗe. Bilkisu ta sami damar buɗe ƙofar motar inda ta ajiye ledar da take hannunta a cikin motar. A kan kujerar direba Bilkisu ta ajiye ledar tare da mayar da ƙofar ta rufe. Thanks, ya faɗa idansa na kan wayar. Da alama wani abu ne ya ɗauki hankalinsa. Kallon ƙasan idanu kawai yake yi mata haɗe da miƙa mata wayarsa. Ina buƙatar lambarki. Tana ƙoƙarin ansa ne mashin ya tsaya dab da su, Saifullahi ya sauko. Hankalinta ya koma kan Saifullahi, fuskar ta ɗauke da yalwataccen murmushi, wanda Jabir ya kasa fassara shi. A hankali ya ɗora idanunsa a kan Saifullahi wanda yake aiko mata da harara. Tun tana murmushin har sai da sautin dariyarta ya fito, kai tsaye Saifullahi ya nufi ƙofar shiga gidan. Wai ba magana? Ta yi tambayar haɗe da kallon Saifullahi wanda ya ajiye kansa a ƙasa yana tafiya tamkar jaɓa tana neman hanya. Ganin bai amsa mata ba yasa ta ƙara maimaita tambayar. Yallaɓai, ba magana ne? Wata jibgegiyar harara ya ƙara aiko mata daidai lokacin da yake tura gate ɗin.
Hakan ya sa ta ɗan yi dariya mai sauti, ta dawo da hankalinta akan wayar da take hannunta. A daidai wannan lokaci wayar kuma ta riga ta rufe. Ta miƙa masa wayar tare da faɗin, "Sorry, wayar ta kulle. Waye wannan?" Ya yi tambayar idanunsa ƙur a kanta kuma ba tare da ya karɓi wayar da take hannunta ba. "Yayana ne, cousin ko?" Ya yi tambayar har zuwa lokacin bai janye idanunsa daga kanta ba. "Eh," ta bashi amsa kanta tsaye. Bai ce mata komai ba illa ya karɓi wayar ya cire mata key ɗin. Ta sanya mishi lambar haɗe da miƙa masa wayar. Bai ce mata uffan ba, ya karɓi wayarsa ya shiga mota haɗe da yi mata key. "Ina godiya," ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba, "Ni ma haka," ta faɗa daidai lokacin da yake saita motar tasa akan hanyar da zai fice ya bar unguwar. Sai da ya sha kwanar layin nasu sannan ta shigo gida. Tunda ta shigo gidan kuwa suka haɗa ido da Saifullahi take dariya, shi kuma yana ta famar yi mata harara.
Harsashin sona akan kina moce, kukan ƙauna ga idanuwa za su makance. San ba na fata ga kunnuwanki su kurance, kan saurare.
To bari mu miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu, sannan kuma mu miƙa godiya da fatan alkhairi ga waɗanda suka sami damar yi mana comment a farko-farko tun daga na ɗaya har zuwa na biyar a cikin littafin Dahuwar Mutum kashi na biyu da kuma kashi na uku. Sha'aibu Umar ke da comment na farko a cikin littafin Dahuwar Mutum kashi na biyu. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ka. Shamsiya Basiru Kunya ke da comment na biyu a cikin littafin Dahuwar Mutum kashi na biyu. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Shadiya Aliyu Usman ke da comment na farko a cikin littafin Dahuwar Mutum kashi na uku. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Shashida da Abubakar Abubakar ke da comment na biyu a cikin littafin Dahuwar Mutum kashi na uku. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Waɗannan su ne waɗanda suka sami damar yi mana comment a cikin littattafanmu guda biyu sakamakon matsalar da aka samu. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi ga waɗanda ba su sami damar yi mana comment ba da wanda ma suka yi mana liking da sharing. Muna kuma fatan za ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media TV.
Babbar riga ta ishe mu riga wando, ba karya ba, riƙe ni linzami na sha ruwa. Na zo in furta wa zuciya sirrina, fata na shine ki zama linzamina. Babban alkhairi.